Da kuma santoci na da'awa guda 63 wanda aka bazama malamai su shiga ƙauyuka su koya wa mutane tauhidi da sallah da imani da tsarki da alwala da sana'a da aikin yi da zaman lafiya da son juna da zumunta da girmama iyaye da sanin girman na gaba da kuma tausayawa na ƙasa. Wannan yasa kuma babban chief imam na wannan masallaci na wannan jiha, Sheikh Malam Hudu, ya ce a yi hatsin bara. An gama gabatar da wancan shiri wanda aka gabatar da shi ɗazu a cikin garin Damagun, kuma a zo wannan babban masallaci domin amsa gayyata ta biyu don gabatar da lacca mai taken "Me ke kawo mace-macen aure a cikin al'ummar musulmi?" To, da farko zan yi shimfiɗa da abubuwa guda huɗu kafin mu kai mutuwa, mu ji me ke raya aure kafin mu ji me ke kashe shi. Da farkon za a yi aure, ana buƙatar abubuwa guda 10. Abu na farko, biyar sun shafi namiji, biyar sun shafi mace. Duk wanda ya zo ya ce yana neman aure, to a tabbatar da abubuwa guda biyar kafin a bashi mata. Na farko, a san asalinsa, daga ina yake, ɗan waye, jikan waye, waye babansa, waye kakansa, ina ne gidansu, wa ke faɗa masa ya ji. A san asalinsa da tushensa da iyayensa da garinsu da inda yake. Na biyu, a bincika addininsa. Shin musulmi ne ma? In musulmi ne, ya fahimci musuluncin, yana aiki da musuluncin, ya fahimci addinin, za ka a bincika addininsa. Na uku, a bincika halayensa. Menene halayensa? Mutumin arziki ne? Mutumin kirki ne wanda za a iya surukuta da shi ne a bashi ya ba a ji kunya ba? Na huɗu, a bincika lafiyarsa, a kai shi asibiti, likita ya bincika genotype ɗinsa, likita ya bincika HIV ɗinsa, status ɗinsa na HIV, a bincika abin da ya shafi hepatitis, a bincika gonorrhea ko yana da ciwon sanyi, sannan a bincika cewa ba shi da wani nau'i dai na wata cutuwa mai yaɗuwa wacce zai iya sa wa matar ta hanyar saduwa ko ta hanyar mu'amala ko ta hanyar zamantakewa. Idan likita ya tantance, ya bambance, tabbatar da lafiyarsa, to sai abu na biyar, yana da sana'a, yana da aikin yi. Kada ka ba mutum mace ya zo ya ce maka wallahi ta samu ciki, ka kawo kuɗin asibiti. In ta haihu ya ce ka kawo kuɗin rago. In kuɗin haya ya ƙare ya ce ka biya kuɗin haya. In masai ya cika ka ce ya zo ya ce ka ba shi kuɗi ya kwashe. To irin wannan mara sana'a, mara aikin yi, ba a ba shi aure. Zaka waɗannan su ne rukunan da za a tantance a saka miji a sikeli guda biyar kafin ya cika su a bashi mata. Ita kuma ɓangaren matar, ita ma akwai sikeli guda biyar. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce tunkahul mar'atu li arba'in: li jamaliha wa maliha wa hasabiha wa diniha, fazfar bi zati din taribat yaminuka. Duk mai zuwa neman aure a kowace ƙasa, a kowane gari, a kowace ƙabila, a kowace al'ada, komai girmansa da ƙanƙantarsa, in zai je neman aure, abu ɗayan huɗu ne ya kawo shi. Ko dai kyanta ne ya ɗauko shi, kyau gare ta, sai ya biyo kyanta, ko addininta ya gani, ko kuɗinta, ko kuɗin mahaifinta ya gani, ko kuma ‘yar gidan wane jikan wane ce. Al'arab bainal hasab wan nasab. Sun ce Larabawa an rubuta littafi mujalladi 9, sunansa Al'arab bainal hasab wan nasab. Su Larabawa sai dai ka zama kai waye ko kai ɗan waye. Saboda haka ita wace ce ko ‘yar wace ce, to abin da zai kawo mutum kenan, baya fita daga wannan. To sai Annabi alaihi salatu ya ce fadfar bi zati din taribat yaminuka. In za ka yi aure, ba a hana ka ka auri mace mai kyau ba, amma ka duba addininta.
Ba ana kaka auri mace mai kuɗi ba, amma ka fara duba addininta. Ba ana kaka auri wace ce ko 'yar waye ba, amma ka duba addininta. Addini shine sinadarin farko kafin kyau, domin kyau yana ƙarewa, ƙuruciya tana ƙarewa, lafiya tana ƙarewa, kuɗi yana ƙarewa, mulki yana ƙarewa, amma addini ƙaruwa yake, baya ƙarewa. Saboda a fara duba addini kafin kyau, addini kafin kuɗi, addini kafin nasaba, addini kafin komai. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya ce hadisi na biyu, ya ce: "Tazawwajul wadudal walud fa inni mukathirun bikumul umam." Tazawwaju alwalud alwadud. Walud ala wazani fa'ul, mai haihuwa. Ka auri mai soyayya. Musulunci bai yadda da auren dole ba. Aure ana son akalla mutum shida suna son sa. Ita tana so, shi yana so, babansa yana so, babanta yana so, babarsa tana so, babata tana so. Idan mutum shida suna son aure, to aure ya zauna lafiya. Amma idan za a yi aure shi baya so, ita ce take so, ko ita tana so, shi baya so, ko shi da ita ba sa so, iyayensu ne suke so su haɗa, ko kuma iyayenta suna so, shi iyayensa ba sa so, ko babarsa ba ta so, ko babarta ba ta so, ko babansa baya so, ko babanta baya so, ko ita ba ta so, ko shi baya so, to an yi za a fuskanci matsala. So da Allah ta'ala ce: "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha." Litaskunu ilaiha, as-sakanun nafsi, was-sakanun ruhi, was-sakan al-ijtima'i, was-sakan al-usari. Sai an samu nutsuwa, an samu kwanciyar hankali. Waja'ala bainakum mawaddatan, sannan sai an samu ƙauna da soyayya, wa rahmatan, sai an samu tausayi. Malamai suka ce aure yana buƙatar rukunai uku: as-sakanu wal mawaddatu war rahmatu. A samu fahimtar juna, a samu soyayya. Annabi alaihi salatu wassalam ya dakatar da aure guda biyu da aka yi babu soyayya, ɗaya na bazawara, ɗaya na budurwa, bayan ta kawo ƙara gurinsa cewa mahaifinta ya aurar da ita ga wanda ba ta so. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce: "Kina da yanci a dakatar da auren nan." Ta ce: "A'a, tun da babana ya yi, to ni kuma na zartar da abin da babana ya yi." Ɗaya kuma bazawara ce. Albikiru tustazan wa iznuha sumatuha, wasayyibu ahaqqu bi nafsiha min waliha. Saboda a tabbatar da cewa akwai soyayya. Sannan alwalud, ya zama in kana son zuriya, to ya zama iri ce mai haihuwa. To ya za a gane iri mai haihuwa tunda ba a riga an yi aure ba? Sai aka ce ana duba dangin babanta da dangin babanta. Idan suna haihuwa, can tana da biyar, can tana da 10, can tana da takwas, can tana da 12, to kai ma an ka ɗauko ta za ta yi maka 12 ko ta yi maka 10 ko ta yi maka biyar ɗin. In haihuwa kake so da tara iyali, to sai ka shiga gidan iri masu haihuwa da yawa. In ko ba ka son tara iyali, sai ka nemi juya. Da juya ba a son juya a aure, amma yanzu neman juya ake ruwa a jallo. Wani zai ce ma kar makalla, ina son aure, da Allah an ji wata juya wacce ba ta haihuwa kwata kwata a yi min magana. Wai saboda ba son haihuwa juya yake nema. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Tazawwajul wadudal waluda fa inni mukathirun bikum al umama yawm al qiyama." Sannan ana duba in za a auri mace, a duba tarbiyyarta, wace irin tarbiyya iyayenta suka yi mata. Domin mace ita ce uwa in baka nan, ita ce uba in baka nan, ita ce gida. Al'ummu madarasatun, iza a adattaha a adatta sha'aban ɗayyibal araki. In ka samu uwa ta gari, ka samu wa ɗanka uwa ta gari. Wani mahaifi ya tara 'ya'yansa ya ce: "Na kyautata muku sau uku, kafin a haife ku, da bayan an haife ku, da kuma bayan kun girma." Suka ce: "Baba, mun san ka kyautata mana bayan ka haife mu, mun san ka kyautata mana bayan mun girma, Ka kyautata mana bayan ka haife mu, ka ba mu ilimi, ka ba mu tarbiyya, ka koya mana sana'a. Bayan mun girma ka mana aure, ka ware mu, mun samu iyalinmu. To me kai mana kuma kafin ka haife mu? Sai ce da na zaɓa muku uwar da ba za a zage ku da ita ba. Da na saka son zuciyata a lokacin aure, na ɗauko wata uwa wacce bata cancanci ta rene ku ba, da ba za ku samu kanku a wannan hali ba. So mace tana buƙatar mutum uku kawai: babanta ya zama nagari, mijinta ya zama nagari, ɗanta ya zama nagari. Idan tana yarinya, haƙƙin babanta ne ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, tsaftarta, kwalliyarta, iliminta, tarbiyyarta. Idan ta yi aure, mijinta, cinta, sha, sutura, magani, ilimi, duk sauran rayuwarta yana kan mijinta. In ta tsufa kuma yana kan 'ya'yanta. To da mace ta samu mutum ukun nan, to ta samu gata. Don za ka yi aure, kakka saka son zuciya, ka nemi 'yar asali, 'yar dangi, mai tarbiyya, domin sai tafiya ta yi tafiya mutum zai gane kuransa idan bai zaɓi mace ta gari ba. Za ta zo ta tara maka 'ya'ya, ita kanta tana buƙatar kulawa da ita, balle ta kula da abin da ta haifa. Saboda haka neman mace mai asali, mace mai tarbiyya, mace mai addini, in tana da kyau ko tana da kuɗi ko 'yar wane ce ko wace ce, wannan babu matsala. Amma dai addini ya zama shine sinadarin farko da ka duba, da kuma kyakkyawar tarbiyya da mai faɗa a ji, tana da iyaye masu kwaɓarta. Idan ka yi aure, ko da yarinya tana da kirki, to ka duba babanta kuma da babarta, domin abu ya rikice uban za a nema. Idan uban ba dattijo ba ne, mai magana huɗu ne, baba ita take sarrafa gidan, to za a samu matsala. Ka kawo ƙara, kaga kuma cewa ashe ba ka da surukai. Surukai suna da mahimmanci akan harka aure, domin tafiya ta yi tafiya aka kwana biyu, kyan da ake gani ya tsiyaye, ƙuruce da ake gani ta tsiyaye. To a lokacin kuma addini ne da kuma jajircewa iyaye zai sa aure ya ci gaba. Don an samu waɗannan biyar daga mace, biyar daga namiji, to an samu asasin aure. Sai kuma ɗaura aure, abu biyar ake so in za a ɗaura aure. Na farko sadaki, na biyu wali, na uku siga, na huɗu me shaidu, na biyar mahallul aqadi, mata da mijin. Auren ya samu abu biyar ɗin to ya ɗauru. Ga mahallul aqadi, mace da namiji, ga wali mai ɗaura aure, ga sigar karɓa aure da ba da aure, ga sadaki an bayar ko za a bayar, ga kuma shaidu sun shaida. To daga nan sai a yi addu'a Allah ya sa albarka a cikin aure. To sai kuma abubuwa da ake buƙata domin tarewa aure guda biyar su ma. Na farko, kowace al'ada akwai da suke kai amarya. Akwai wanda babanta ne yake kai ta gidan miji, akwai wanda angon ne yake zuwa ya ɗauka, akwai wanda mata ake sawa su kai, akwai wanda maza ake sawa su kai. Kowa da irin al'adarsu, wannan ba matsala a musulunci, da yadda aka yi ba matsala ba ne. Amma abin da ake so shine abin da za a yi idan an tare. Abdullahi dan Mas'ud, wani ya zo ya same shi ya ce, "Gafarta malam, na yi aure, me zan yi da farko domin in samu albarka a cikin aurenmu ni da matar da na aura?" Ya ce, "Ku yi sallah raka'a biyu kai da ita. Ku fara yin sallah raka'a biyu, ku buɗe aurenku da sallah. Wasta'inu bis sabri was sala. Ku fara yin sallah kai da amarya. Kai ne liman, ita mamu, ko ba haɗa sahu za a yi ba, kai ne a gaba, ita a baya, ko ba Bakara da Ali Imrana za a karanta ba, Qul ya ayyuhal kafiruna, qul huwallahu ahad mata isa. Raka'a biyu. Idan kun yi wannan sallah raka'a biyu, sai kai haka da hannunka, sai ka ɗora a nan wajen maɗiɗigarta, sai ka ce, Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alaihi, wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alaihi. Wannan addu'a ta zo a cikin Muwaɗɗa ta Imamu Malik, cewa duk mutumin da ya aure ya ɗora hannunsa akan matar ya wannan addu'a, to Allah zai tsare shi daga sharrin shaidanu da sharrin baki da sharrin duk abin da zai lalata auren. Kai ba ma aure ba, ko dabba ka siya Ko ka sai mota ko babur ko keke, kafin ka fara hawa, in ka ɗora hannunka a kai, kai wannan addu'a, Allah yana kare ka daga sharrin wannan abin hawan. To balle aure. Wani bayan na yi laccan na ya ce, "Akara makalla, to ni yau shekara ta 14 da yin aure, kuma ni ban yi wannan addu'a ba. Shin ana yin ƙaza'i ko ba a yin ƙaza'i? Sai yanzu na ji wannan hadisi. Yau shekara mu 14 da yin aure, sai yau na ji wannan hadisi. To zan iya ramuwa ta shekara 14 da ban yi ba? Yanzu na koma gida in ce bismillah, ba ni kanki, in ɗora hannu in ce Allahumma nas'aluka khairaha wa khaira." Na ce ba matsala, za ka iya yi, amma kai mata bayani, kar ta ɗauka cewa ko kuma wani siddabaru za ka yi mata. Kar ta ɗauka wani siddabaru za ka yi mata. Sai ka gaya mata hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga yadda yake. Sannan abu na uku, addu'ar mu'amala aure. Wannan addu'a mafi yawa masu aure suna sakaci da ita, domin lokacin da za a yi mu'amala aure an manta ma da wani addu'a da wani kaza kaza, to sai kaga an yi mu'amala babu wannan addu'a. Kuma wannan addu'a tana kare ɗan da za a haifa daga tasirin shaiɗanu a kansa. Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana mimma razaqtana. Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan mimma razaqtana. Allah, muna roƙonka ka tsare mu daga shaiɗan, ka kuma tsare shaiɗan daga abin da zaka azurta mu. Ma'ana, kada shaiɗan ya shiga cikin harkar rayuwar yaron nan, ka kuma ya shiga harkar rayuwar aurenmu, ka kuma ya lalata mana tarbiyyar ɗa. Kun ga lokacin da Nana, abin da mata Imran ta haifi Maryam, sai ta ce, "Wa inni u'izuha bika wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim." Ya Allah, ina neman tsari ga wannan yata wadda zuriyarta daga shaiɗan jefaffe. To abu na huɗu da ya kamata mutum ya yi shine ya tambayi matar yaya hukuncin wanka. Don bai kamata ku yi mu'amala aure baka tambaye ta ya ake wanka ba, ya ake wankan haida, ya ake wankan janaba. Sannan kai kuma ka san hukunce hukunce, a wane lokaci ya kamata kai mu'amala da matarka, wani lokaci ne bai halatta kai mu'amala da matarka ba. Misali, in tana jinin al'ada, ba ka da ikon ka sadu da ita, ba ka da iko ka sadu da ita ta dubura, ba ka da iko ka sadu da ita tana jinin al'ada. Waɗannan abubuwa guda biyu haramun ne a musulunci. Amma kana iya wato ma'amala da matarka a lokacin da take jinin al'ada, amma ban da saduwa, sai dai runguma da kiss da wasanni da istimta, jin daɗi da sauran hanyoyin da ba saduwa ce ta aure ba. Hakanan kuma idan mutum ya keta wannan doka, ya je ma matarsa tana cikin jinin al'ada, ya karya doka. Ko malamai, musamman an samu fatawa daga Abdullahi dan Abbas, yana cewa mutum sai ya yi sadaka da zinare kusan 80,000 kenan bayan ya yi istighfari. Wasu ce hadisi ne, amma kuma wato fatawa ce ta Abdullahi dan Abbas. Sannan kuma abu na biyar, sai kai mata bayani akan haƙoƙinka da haƙoƙinta. Menene haƙoƙinka a kanta? Me haƙoƙinka a kanta? Me kuma haƙoƙinku na tarayya? Binciken malamai ya gano guda abubuwa guda 20. 10 su ake karantar da miji in yi aure, dole ya ɗauki haƙoƙi guda 10 na matarsa. Mace ana karantar da ita haƙoƙi guda biyar, duk wanda ya aure ta yana da haƙoƙi guda biyar a kanta. Sannan ana karantar da su suna da haƙoƙi guda biyar na tarayya. Wannan shi ba da haƙoƙi guda nawa? Guda 20 a dunkule. Guda 10 namiji za a gaya maka, in ka auri mace, ciyarwa da shayarwa yana kanka. Kai za ka ba ta abinci, liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi, wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah, la yukallifu Allah nafsan illa ma ataha. So da kayi aure, ciyarwa da shayarwa yana kanka. Ka ba ta abinci sau uku: abincin safe, abincin rana, abincin dare. Wajen ciyarwa kana da hanya guda uku: ko dai ka dinga ba ta ɗanye da kuɗin cefane ta dafa, ko Ko ka dinga kawo mata dafaffe sai dai kawai ta ci, ko kuma ka dinga bata albashi ta dinga siya abin da take so. In ka yi aure sai ka yanka mata albashi duk wata 100,000 ko 200,000 ko miliyan 1 gwargwadon ƙarfinka, duk wata ka dinga bata, ita kuma ta san me za ta ci, me za ta sha. Ko kuma ka kawo abincin a dinga dafawa gwargwadon ikonka da samunka da ƙarfinka da wadatar da Allah ya maka. Ko kuma ka dinga kawo mata dafaffe, don wasu ƙasashen mata suna girki, wasu ƙasashen mata ba sa girki, wasu ƙasashen kuma kuɗi kawai ake bayarwa na abinci. Sai dai duk wata ka ce ga kuɗin abinci, shikenan, ta je ta ci abin da za ta ci, ta siya abin da za ta siya, ta girka abin da za ta, ta dafa abin da za ta dafa. Sannan wajen ba da abincin nan za a duba ƙarfinka ko ƙarfinta, domin wata ran mutum yana da hali sai ya auro 'yar talakawa, ko ba shi da hali ya auro 'yan masu wadata. Mazhaban mu ta Malikiya sun ce idan mutum ya auro mace 'yar talaka da 'yan mai kuɗi, to kowace sai ba ta abin da ake ci a gidansu. Amma wasu malamai suka ce a'a, halin miji ake dubawa wajen cewa, ba halin matan ba, domin ka bambanta mata a lokacin ci da su sai ka haɗa rigima a gidanka. Misali, wannan babanta yana mata shadda da mai tsada da atamfa mai tsada da lesi mai tsada, wannan gidansu ba a mata mai tsada, sai ka tashi siyowa ka siyo ma wannan mai tsada, ka siyo ma wannan mai arha, ka haɗa rigima a gidanka. So kamata ya ka duba kai samunka. Idan mai kuɗi ta aure ka a talaka, dole ta karɓi abin da za ka bata komai ƙanƙantarsa. Haka idan ka auro 'yar talaka kuma, dole ka ɗaga darajarta, ka dinga mata ɗinki mai kyau domin ka ƙara martabarta, a san cewa ita ma ta shiga gidan arziki kuma tana samu, tana ci, tana ƙoshi. Ciyarwa da shayarwa, samar da ruwa na sha da ruwa na wanka da ruwa na wanki da ruwa na tsaftar gida, haƙƙi ne akan mai gida ya wadata matarsa da wannan. Shine matakin farko. Na biyu, tufafi. Wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Wajibi ne ka wa matarka tufafin sawa. Tufafin nan ba sai sallah sallah ko biki biki ba. In kana da hali, duk sati ka wa matarka ɗinki, ta dinga samun sababbin kaya duk shekara guda 52. In kana da hali, duk wata duk wata kai mata ɗinki, ta dinga samun sababbin kaya kala 12 a shekara. In baka da hali, duk kwatali ka dinga mata ɗinki, ta dinga samun sababbin kaya sau huɗu a shekara. Ko kuma sai sallah sallah, babbar sallah da ƙaramar sallah, kai mata sababbin kaya. Ko kuma duk sanda ka samu yalwa kai. Mace sutura baya mata kaɗan, baya mata yawa. In za ka wa mace sutura, kullum sai ta sa. Gaya ma gaskiya, kuma ka gwada ka gani. Ka gwada kullum ka wa mata ka ɗinki ka gan bata sa ba. So su sutura ba ta musu kaɗan, ba ta musu yawa. In ka buɗa su buɗa, in ka tsuke su tsuke. Da za ka yi mata kaya 360 kullum duk shekara, kullum kai mata ɗinki, za ta samu kaya 360, wala duk sai ta sa su, ta sa ma na safe, ta sa ma na rana, ko duk sallah sai ta canza maka kwalliya. Allah ya halicce su don su yi kwalliya. Saboda haka sa sutura ga mace, ko malamai suka ce tufafin su zama kala uku: masu nauyi saboda sanyi, masu sharara saboda zafi, da kuma na kwalliya domin taranka, da kuma na bacci. Mata kaloli gwargwadon samunka da halinka da wadatarka. Abu na uku, kai ne za ka mata abin da za ta yi tsafta. Tsafta ya shafi makilin na goge baki, omo na wanki, sabulu na wanka, ta tsaftace jikinta, ta tsaftace gidanta, ta tsaftace tufafinta. A samar da tsafta, ya zama ban ɗakinka akwai tsafta, kicin ɗinta akwai tsafta, tsakar gidanta da ɗakinta akwai tsafta. Tsaftacewa da kayan tsaftar duk suna kan mai gida. Ɗaharatu hadasin wa ɗaharatu khabasi. Sannan abu na tufafi, abinci, kayan tsafta, sai kwalliya. Abinda mace za ta yi kwalliya da shi wanda bai saba shari'a ba. Asali kwalliya ga mace, komai ta yi kwalliya da shi halal ne, sai wanda nassi ya hana. Nassi ya hana zane da wuta, nassi ya hana kankare haƙori a wushirya, nassi ya hana katse gira, nassi ya hana ƙarin gashi, nassi ya hana ƙona jiki domin a fari, nassi ya hana shaka fashe da shakirami, Su mata suna bin maza ne. Idan kuna son ramama, sai su yi tashan abin da za su rame. In kuna son masu ƙiba, sai su yi tashan abin da za su yi ƙiba. Da haka suna da shaki fashe da kuma shaki rame. Kenan kuna son farare, sai su yi ta ƙona jikinsu don su yi fari. In kuna son sirara, sai su yi slim. In kuna son masu ƙiba, sai su yi shaka fashe. Komai mata sun iya don su burge maza. Abin duk da za a yi kwalliya wanda shari'a bata hana ba, ka wadata matarka da shi. Akwai abubuwan da mace za ta iya kwalliya da su, amma banda lokacin da take cikin wato ibada. Kwalliya yanzu ta burin ƙasa, har kamfani gare ta a ƙasar Amurka, yana da reshe a Masar, Swan Surgery, plastic surgery. Wannan Swan Plastic Surgery, mata suna kashe miliyoyin kuɗi su je a gyara musu hanci, su kashe kuɗi a gyara musu mama, a gyara musu ɗuwaiwai, a gyara musu fata, a cire musu kitse, a musu gyaran kunne, a sa musu adas na ido da eyelash da sauransu, duk domin su burge maza. To wasu daga ciki malamai suka ce duk wanda zai canza halittar Allah, ko kuma ya zama an sa shi ruwa ba zai kai ba a lokacin wankan janaba ko lokacin alwala, to wannan bai dace mace ta yi kwalliya da shi ba, domin zai hana ta ibada ko zai jawo mata fushin Allah ta hanyar canza halittar Allah. Amma ba haka ba, ka ba matarka dama ta yi ma kwalliya. Ita kwalliya a gurin ta halitta ce. Aw man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayr mubin. Wa mal haylu illa zinatun min naqisatin yutamimu min husnin idza al husnu qassara, wa idza kana al jamalu muwaffaran ka husniki lam yahtaj ila an yuzawwara. To mace tana son kwalliya, da haka da kwalliya da tsafta da tufafi da abinci, guda huɗu kenan. Na biyar, gurin da za ta kwana, maskan. Kai za ka sama matarka gida ta hanyar haya ko ka sai mata gida. A gidan nan ana son abu huɗu: ya zama gida akwai ventilation, yadda a dinga samun iska; ya zama akwai haske, yadda ta dinga samun haske; sannan akwai security; sannan ya zama inda ba za ta tsorata ko kuma akwai barazana za a iya ɗauke ta ko a sace ta ko abin da ya kama da haka ba. So kai za ka sama matarka gwargwadon ƙarfinka da wadatarka. In ma bukka gare ka, gaya mata bukka gare ni, a ciki zan saka ki. In ba ta son ka, ka nemi wata. Ba a son ƙarya a cikin aure. Ka gaya wa mace gaskiya, saboda ƙarya an tafiya ta yi tafiya, ƙurewa take yi. Dama an ce mai ƙarya ɗan wuta, ƙarya zagin Allah, ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya, ƙarya na mai ƙarya ko a ruwa gumi yake yi. Saboda haka kakkawa mace ƙarya, domin ƙarya za ta ƙure. Ka gaya mata gaskiya abin da kake da shi. Samari da yawa suna shigar da ƙarya. In mun zo abin da ke kashe aure, za ku ga ciki akwai ƙarya. Saboda haka ka sama mata guri shine abu na biyar. Abu na shida, ilmantar da ita yana kanka. Ba ta ilimin addini, da ba ta ilimin rayuwa, da ba ta ilimin da za ta taimaka wa 'ya'yanka wajen tarbiyya yana kanka, mai gida. Don haka tauhidinta, imaninta, ibadarta, mu'amalarta, akhlaq ɗinta, kai za ka koya mata ko ka kai ta inda za ta koya. Idan kana da ilimi, ka karantar da matarka shine asali. In ba ka da wadataccen ilimi, akwai wata makaranta da ka yadda da ita, to sai ka tura ta ta dinga zuwa tana koyan ilimi, ko ka ɗauko mata mai koyarwa. Musamman an samu mace mai ilimi, mata sun fi sakin jiki da mata, to ta zo ta dinga koyar da ita Ƙur'ani da fiƙihu da sauran fannoni masu amfani. Ilmantarwa yana kanka. Sannan abu na bakwai, wajibi ne ga miji ya wato ba matarsa lokacinta na aure, kada ya ƙaurace mata, ya ba ta haƙƙinta na mu'amalar aure. Wannan haƙƙi mata da yawa yanzu suna kawo ƙarar mazansu ba sa ba su cikakken lokaci. Abubuwa sun wa mutane yawa. Wani malami ne, almajiransu su ɗauke masa hankali. Wani ɗan siyasa ne, tarurruka su ɗauke masa hankali. Wani ɗan kasuwa ne, siye da siyawa ɗauke masa hankali. Wani ɗan boko ne, bokonsa da asunsa ta ɗauke masa hankali. Wani ɗan kaza ne, kazansa ta ɗauke masa hankali. Don haka mata da yawa su ce ba sa samun cikakken lokaci tsakaninsu da mazansu, kuma lokacin nan shine aure. Annabi alaihi salatu wasalam ya fi kowa commitment, amma duk da haka yana ba matansa cikakken lokaci. Ya je da safe Gaisa da su, ya je da yamma ya gaisa da su, ya je da daddare kafin ya kwanta ya sake gaisawa da su. So uku suke ganin sa, alayhi salatu wassalam. Saboda haka ba wa mata lokaci, ba ta haƙƙinta na aure, yana cikin abin da ake buƙata daga miji ya ba matarsa. Sannan abu na tara, ka mutunta ta, ka mutunta iyayenta. Idan ka auro mace, da danginta da iyayenta da ita, ka gansu da mutunci. Kada ka ga cewa ka fita kuɗi ko ka fita mulki ko ka fita ilimi ko iyayenta ba kowa ba ne, ka dinga musu wulaƙanci. Tunda dai har suka haifa ka gani ka ce kana so, to dole ka ɗau iyayenta da mutunci, ka ɗauki danginta da mutunci, ka mutunta ta, ta yi taƙama ta aure wanda za ta ji daɗi, ka ba ta security, ka ba ta girma. Annabi alaihi salatu wassalam, akwai lokacin da Nana Safiya ko Nana Hafsa za ta haura ƙumi, babu abin da za ta taka ta taka ta haura ƙumin, ya yi masa haka da ƙafarta, ta taka ƙafarsa ta hau kan raƙumin. To ƙafarka wace irin ƙafa ce aka maka? Da haka Excellency, wata rana zo shiga mota, madam ta abin da sai ka ɗan sa ƙafa ka haka. In an ce yaya Excellency, ka ce koyi ne da Annabi. Mace tana son wannan, ya fi mata kuɗi, daga ta burge ma. Habasha sun zo suna, mutanen Habasha suna wasa a masallaci na koyan kari. Sai na Aisha ta ce, ta leko tana, sai Annabi ce, "Kina sha'awar kallo?" Ta ce, "Eh." Sai ce, "To jingina a bayana." Sai ta jingina a bayansa. Shi kuma yana cewa, "To ku yi nan, to ku yi nan, to ku yi nan." Sai ya ce mata, "Yaya, ya ishe ki haka?" Sai ta ce, "Bai ishe ni ba." Aka ce Nana Aisha ba wai kallon ne ya dame ta ba, duniya take son ta ga yadda manzo Allah yake sakan musu fuska, yake mu'amala da su. Duniya take so ta ga cewa sun auri miji da ya san haƙƙin mata, ya san darajar mata, ya san mutuncin mata, yana ba su lokaci, ya yi wasa da su, ya yi gudu da su, ya yi wanka da su, ya yi amala da su. Da haka mace sai ta sake da kai, ta saki jiki, ba za ta fidda sirrinka waje ba, don ta same ka sai ta dinga gaya maka damuwarta da bakin cikinta da damuwarta da abin da ya dame ta. Sannan mace tana son a dunkule wasu abubuwa guda huɗu a cikin abubuwa na 10. Waɗannan abubuwan guda huɗu, tana son huɗu, ba ta son huɗu. Ka kiyaye su a kara makalla. Mace ba ta son ta yi kwalliya ka kushe. Akwai wanda suke kamar wasa ne, wallahi ba wasa ba ne. Akwai auren da na kasa gyara shi akan mijinta ya kushe mata kwalliya. Wajen minti 30 ta a gindin madubi tana caɓa masa kwalliya, da yau sai ce, "Ke da Allah can, biki yi kyau ba." Sai da ta dinga zubar da hawaye, ko sai ta ɗau sai gida. Ya kira ni, aka rama kalla, matata ta yi yaji. Na ce, "Mai kai mata?" Ita kawai daga cewa bata kyau ba. Na ce, "A ka kwafsa, ka kwafsa." Mace ta minti 30 a gindin madubi don ta burge ka, ka zo ka ce bata kyau ba, ka kwafsa. Ai ka mutuncin mutunci ne ga mace. Na ce masa, kaka kuskura ka kare mata haka, ka bari zan sayar da zai, amma kaka kara. Na biyu, kada ka ce mata tsohuwa. Ko kun shekara 60 da mace, kakkalle to ta ce, "Ke wallahi kin tsufa." Ka ce, "Kina nan yadda kike." Tana, "Haba mai gida, haba, an kwana biyu." Ka ce, "Ina ina aka kwana biyu?" Kana ce mata tsohuwa matsala ne. Sannan na uku, kar ta girki ka ce bai daɗi ba. Annabi bai taɓa yi ba, alaihi salatu wassalam. Idan an kawo abinci ji bai masa ba, sai ya shiru. In ba zai ci ba, sai ya shiru. Amma akwai wanda za a shiga kicin a yi awa guda ana shirya masa abinci, dan an yi mistake an ƙara gishiri, ko an yi mistake an rage gishiri, ko an yi mistake mai bai ji ba, ko an yi mistake ɗanɗano bai ba, sai ka ji ya ce, "Ke da can ba da ke biki iya abinci ba wallahi." To wannan yana wa mace ciwo a zuciyarta, yana mata ciwo a zuciyarta. Sannan na huɗu, kakka yabi wata a gabanta. Duk da mace take son ka, kaka kuskura ka yabi wata mace a gabanta. Kana da mata biyu, sai ka shiga can ɗakin, aka yi maka kwalliya mai kyau, aka yi maka abinci mai kyau, aka yi maka tare mai kyau, aka yi maka abin sha mai kyau, aka ma goya ka, to kaka gaya ma wannan.
In ka gaya wannan ka haɗa faɗa, amma ka ce ke da Allah can, waccan tafi ki, ita goya ni take, ita har kaza take, har kaza take, to wannan ciwo ike mata. Kuma suna ga kamar burgewa ne, amma su suke kashe aurensu da kansu wajen kushe mace da nuna wata tafita. Mace tana da kishi, zuciyarta ta farfasa take in kana yaban wata a gabanta. Kai wata ran ka samu mai tsananin kishi, ko ba baka kake yabo sai ta ji haushi. Gaya ma gaskiya, ka san halin mace gaba da wannan. Ba ta son a duniya ce wace mace ta fita. Da kan ka shigo gurinta ka ce babu kamarta. In ka tafi wata wacce ka ce ita ma babu kamarta. In ka shiga ka iya siyasa, Allah ta tafi da iyali. Ko ce ka shiga ka ce abincinki ya fi na kowa daɗi. In ka shiga can ma ka ce naki ya fi kowanne daɗi. Can ma ka ce naki ya fi kowanne daɗi. Sai ka zauna lafiya. Amma ka ce abincin wance ya fi naki daɗi, ka sa mata ciwo. Wannan hudun mace ba ta so. Hudun da mace kuma take so, ba abin da mace take so a duniya irin kai mata ba daidai ba ka ce Allah ba da haƙuri. Amma wani bincike da aka yi an gano maza kaso 95 ba su taɓa cewa matarsa Allah baki haƙuri ba. Ko ya yi laifi ya san yadda zai juya laifin shi a ba shi haƙuri. Shi zai mata laifi amma sai ya kicin kicin, sai a zo ana mai gida ka yi haƙuri, zai ce to, amma shi ya laifin, shi ya kamata ya ce wance Allah ya baki haƙuri. Mace tana son wannan. Sannan mace tana son tafiya da ita, ka dinga tafiya da ita. Duk sanda ka samu dama za ka yi doguwar tafiya, ɗauki matarka ku tafi tare. A lokacin tafiya mata suna sakin jiki da mazansu. Kuma a lokacin tafiya mace tana jin cewa ta isa a wajen mijinta. Sannan a lokacin tafiya mace tana samun hutu daga girki. Tana son ku sauka a hotel, a ce madam ga me ki faɗi abin da yake so, ta buga waya, akwai kifi mai ɗan ruwa-ruwa, a ce akwai, akwai shinkafa kaza, a ce akwai. Ta yi oda ta ci yadda take so, ta yi nak, ta sa hannu a bil a biya. To ba abin da suke so a duniya irin wannan. Ba ta yi girki ba, ba ta gyara ɗakinta ba, ba ta ji an ce kwan kwan kwan, madan za a share ɗaki, ta koma gefe a share mata, a gyara mata gado, a canza mata bedsheet, a fita, a ce sai an jima madan. To tana sha'awar wannan a duniya. Shi sa Annabi alaihi salatu wassalam inda bai je da matarsa ba kawai Isra'i da hijira. Amma duk makan da ya, duk zuwansa Maka, ya je umara sau huɗu, ya je haji sau ɗaya, duk da matansa ya je. Ya kukuwa guda tara da Annabi alaihi salatu wassalam ya gwamza yaƙi a cikinsu, duk da matansa a ciki. Guri mai hatsari ma ya je da matansa shine yaƙi. To da ka baya barin matarsa, in ma ta kama ya tafi da su gaba ɗaya kamar aikin haji sai ya tafi da su. In ba zai tafi da su gaba ɗaya ba sai ya ƙuri'a. Mero da Indo, ɗauko ce ta ɗauka. In kin ɗauko tafiya sai wannan ta zauna, in kin ɗauko zaman gida sai wannan ta tafi. To kana da hanya uku na tafiya da matanka: ko ka tafi da su baki ɗaya, ka kau da kowace matsala, ko kuma kai ƙuri'a, ku huɗu ne amma kai kai coge. Da akwai wani da na ga kullum ƙuri'a sai ta faɗo a hannun amarya. Wani malami ne, nace kai yanzu anya tsakaninka da Allah a ƙuri'an nan babu coge? Sau kusan shida kana ƙuri'a yana amarya tana canka. Ya ce wallahi amaryar nan bismillah take kafin ta ɗauka. So ƙuri'a za a yi, takardu ake samu guda huɗu haka, kamar wannan haka, sai ka ninke ta haka, sai kai ta biyu haka ka ninke wannan, sai ka sa tafiya a jikin guda ɗaya, guda biyu uku kuma sai ka ba su haka babu komai, sai ka dunkule haka. In ka dunkule su haka guda huɗu, sai ka yi haka. Sai ka ce hajiya, hajiya babba zo ki ɗau wannan, hajiya ta biyu zo ki ɗau wannan, hajiya ta uku zo ki ɗau wannan. Sai kowace ta ɗauka, ba za a buɗe ba, sai ka ce to yanzu kowace ta ɗau ɗaya ko? Sai eh. A cikin uku hudun na akwai tafiya guda ɗaya. Kun yarda duk wacce ta buɗo tafiya an mata adalci kuma da ita za a tafi? Su ce eh. Sai ka ce ta kowace ta buɗe nata da bismillah. Wacce ta buɗe ta gaba komai, zaman gida. Wacce ta buɗe ta gaba komai, zaman gida. Wacce ta buɗe ta gaba komai, zaman gida. Wacce ta ɗauko tafiya sai ta shirya kayanta a tafi da ita. To ragowar ba za su ce in an dawo ko da wata guda aka yi ba za a raba musu wannan watan da aka yi ba, saboda watan ita ta ɗauko shi a ƙuri'arta.
Hanya ta uku, ka bi layi, ka ce tafiyar farko ki shirya, ta biyu ki shirya, ta uku ki shirya, ta huɗu ki shirya, ka bi da su layi. Ko kuma ka ce musu, kai zan yi tafiya, ina son ɗaya daga cikinku, ku je ku shawara ku ban ɗaya daga cikinku, zan yi tafiya. Ka tura musu su ce, to ke iya yaya ko ni zan tafi? Ce ke yanzu ni ba za tafi da ni ba, ki to ke za ki tafi. An kidin to ai na gana ga yara, ga kaza, ga kaza, ga kaza. To ba yaya a ci girma ma ce to shikenan a shirya. To kaga a nan baka da matsala, duk wacce suka baka ba kai ka zaɓa ba, su suka zaɓa maka suka baka, sai ka ɗauka ka tafi kawai, sai sanda kuma ka dawo. To wannan mace tana son a nuna mata wannan kimar. Sannan mace tana son ka dinga mata kyautar ba zata, ba zato ba tsammani, ka siyo mata wani abu ka naɗe, ko atamfa ce ko sarƙa ce ko takalmi ne, ka zo ka ce rufe idanki, tana rufe ki ce to buɗe, tana buɗe ta ga ka danƙa mata wani abin da ba ta zato ba ta tsammani. Komai ƙanƙantansa mace tana son kyauta. Tahadu tahabu, ku dinga musu kyauta, ku dinga yin kyauta, kyauta tana ƙaura soyayya. To mace tana son wannan wato abubuwan guda huɗu. To mutum ya yi wannan ya riƙe matarsa. Sannan ita ko mace akwai haƙƙi biyar a kanta. Na farko, ɗa'atuhu, yi masa biyayya. Dole ne ka auri mace ta yi maka biyayya, ta yadda kai ne mai gida, kai ne uba, kai ne jagora, kai za a bi. In ka ba da umarni bai saba Allah ba, dole a bi. In mace ba ta yadda da wannan ba, to kar ta yi aure. Amma in dai za ki aure, dole kina da shugaba wanda zai baki umarni, ya sa ki, ya hana ki, mutuƙar ba saban Allah ba ne, ki kiyaye wannan ki. Sannan na biyu, ta yi maka abin da zai faranta maka rai. Man iza nazarta ilaiha sarratka, wace in ka kalle ta za ta faranta ma rai. Faranta rai ga mace abu biyar ne. Na farko, iya kwalliya. Na biyu, iya girki. Na uku, iya tsafta. Na huɗu, iya magana. Na biyar, ladabi. Duk mata ta haɗa abu biyar ɗin nan, ta iya girki, ta iya tsafta, ta iya kwalliya, tana da ladabi, ta iya magana da sarrafa magana, to wannan macen za a daɗe ba a sake ta ba. Amma mafi yawa abin da ke kashe wa mata aure, ko ƙazanta, ko rashin ladabi, ko rashin iya magana, ko rashin biyayya, yi na yi ta ƙi, bari ta ƙi bari. To komai sanda kake mata sai ya ragu. Sannan ta kiyaye maka mutuncinta, kada ta yi mu'amala da wani mutum kowaye a duniya sai da izininka, kuma kar ta ci maka amana. Wannan haƙƙi ne, an tafaza fi nafsiha wa malihi, ta tsare maka dukiyarka, kar ta maka almubazziranci, kar ta ma sata, ta tsare ma addininta, kada ta yi shirka, kada ta dinga bin bokaye, tana tsafe-tsafe, tana zuba maka abinci. In ka auro mace mara tauhidi, mara imani, ka shiga uku. Wallahi sai ka sha jinin al'ada, sai an maka kunu da fitsari, sai an maka miya da jinin al'ada. Duk boka zai ba da waɗannan, ya ce a haɗa da kaza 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 a yi kaza. Lokacin da na ce a je duk inda aka ga boka a Kano a kamo min shi, tun na yi ranka ya daɗe. Na ce duk inda aka ga boka a danƙo shi. Malam, 'yan Hizba suka bazama, sai ga bokaye malam, kowa da kayan bokancinsa ana dire min su, da layu da kambu da ƙoƙo da waye da waye, aka dinga kamo su. Na ce wa ba ku lasin, wa ba ku izini ku dinga yin bokanci kuna halakar da mutane? Muka yi musu wa'azi, wasu daga ciki suka tuba, har muka sa mai girma gwamna ya ba su jari, suka koma sana'a. Saboda muka musu bokanci ba sana'a ba ne, ƙarya ce da damfara da haɗa rigima. A ce wance tana ƙin wance, wata baka ce take miki asiri, sai ta zuba ta ga wace ce baka a danginsu ko a danginka. Matar wace ba ta son ki, Babar mijinki ba ta son ki, ƴaƴan nan sai kin kashe su, sai kin haukata, sai kin kori kishiya, sai kin barbaɗa wa mijinki. Da masu tallan maganin ƙarfin maza da kuma ni'iman mata, suna haɗa rigima, suna kawo ciwuka. Komai aka dandaka sai a ba mace ta barbaɗa, komai aka ɗaure a leda sai a baka ka kwankwaɗa, wai kai ƙarfi. Wani abun ma musifa ce, ba likita ne ya tantance ba, ba zuwa kai aka gwada jininka ba, ba aunawa aka yi ba, ba mataki ne na ilimi ba, kawai sai a ce maka sha roba 5. Duk waɗannan suna cutar da mutane. Don ka auro macen da ba ta da ilimi, ba ta da tarbiyya, za ta dinga shiga bokaye, tana kawo maka harkar bokanci, ta raba maka kan 'ya'ya, ta raba maka kan aure, ta sa ƙiyayya a gidanka, ta kawo maka musifa. Ai ta kawo maka abubuwa kunshe-kunshe a leda, barbaɗe-barbaɗe, tofe-tofe, da a kama gidanka, saboda ba tauhidi, ba azkar, ba sallah, ba karatun Qur'ani. To da haka haƙƙi ne namiji mace ta kiyaye masa tauhidinta, ta kiyaye masa ibadarta, ta kiyaye masa dukiyarsa, ta kare masa mutuncinta, ta kare masa tarbiyyar gidansa. Allah ta'ala ya ce wa mata in sun zo za su yi mubaya'a, iza ja'aka almu'minatu yubayi'unaka ala alla yushrikna billahi shay'a wa la yusrikna wa la yaznina wa la yaqtulna awladahunna. Kasi shirka, kasi sata, kasi zina, kasu kashe 'ya'yansu. To idan waɗannan suka samu, to mutum ya samu aure. Sai haƙoƙinku na tarayya, soyayya. Dole zama akwai soyayya tsakaninku. Tana son ka, kana son ta. Dole ku yi haƙuri. Aure sai da haƙuri. Duk irin mace da ta kai da son ka, sai ta ɓata ma. Yadda ka kai ga santa, sai ka ɓata mata. To dole sai an sa haƙuri a cikin aure. In ba a yi haƙuri ba, kullum sai an yi saki. Sai an sa haƙuri, sai an sa soyayya, sai kuma an sa ba da uzuri. Ka dinga ba ta uzuri akan gajiya wata ta mace, ta dinga baka uzuri akan halinka na namiji. Ka san fa mace kake aure, wanda Annabi alaihi salatu wasallam ya ce an halicce ta daga ƙashin haƙarƙari na nan sama karkatacce. In ka ce za ka miƙe shi, karya shi za ka yi, karyawa saki. Ke kuma ki san namiji kika aura, namiji baya son reni, komai ƙanƙantarsa. In kika ce za ki rena shi, zai nuna miki kuma ya isa. Saboda ka kowa ya fahimci ɗabi'a kowa. Sannan ka zauna ka karanto masa abin da kake so da wanda baka so. Kai ma ka tambaye ta, "Hajiya, me kika fi so, me ba kya so? Ka in miki abin da ba kya so, ko in miki karin in faranta miki, in je in miki abin da ba kya so?" Kai ma mai gida, gaya min me ba ka so. Ni gaskiya abin da ba na so, abin da ba na so a duniya, abubuwan nan na wasu shiga matsala. Ba na son da ido na in ga abin da ba shi da kyau. Ba na son in ji kalma mara daɗi. Ba na son in ji wari a gidan nan. Ba na son kuma in ci abinci mara daɗi. So ki yi ƙoƙari ki kiyaye min kunne na, ki kiyaye min ido na, ki kiyaye min hanci na, ki kiyaye min baki na. Ni ko mai gida bai baka so? Ni turbina fuska ne ba na so. Mu kuwa maza akwai turbine fuska da ɓata rai. Yace ni mai gida na fi son dinga ganin ka cikin murmushi. Ba na son ka dinga ɗauko rigimar ka ta ofis kana kawo min gida. In za ka shigo gida, ka ajiye ofis, ka shigo min a matsayin mai gida. Ka shigo min kana murmushi, kana dariya, ka bar lokaci mu dinga hira. Kowa ya faɗa wa kowa abin da yake so domin a zauna lafiya. To wannan shine sirrin aure mai inganci ta ɓangaren waɗannan. Abin da ke kawo mutuwa aure, mun yi nazari. Nazarin na abin da na yi, ba wai littafi na ɗauka na wani malami a duniya na karanta ba. Abin da na yi, fom na buga mai tambayoyi guda 30. Na ce duk bazawarar da take so ta zo ta karɓa ta cike ta kawo ofis ɗinmu. Muka baza a local government ɗinmu 44, a kowane ofishinmu a zo a cike a kawo. To wannan fom ɗin shi ne ya haska min dalilin da na gano abubuwan da suka fi kashe aure a inda muke. Akwai inda na sa ki faɗi dalilin mutuwa aurenki. To wannan gudun na tattara. Wata sai ta ce dalilin mutuwa aure na dama ba na so aka yi.
Wata ce dalilin mutuwa aure na mijin ne ya tsiyace ya kasa ɗaukar nauyina. Wata ce dalilin mutuwa aure na baya gamsar da ni. Wata ce dalilin mutuwa aure na rigima muka yi da babarsa. Wata ce dalilin mutuwa aure na caye kan na fita, na fita a bakacin aure na. Wata dalilin mutuwa sata ne masa. Wata ce dalilin mutuwa ya kama ni ina zuwa gidan bokaye. Wata ta ce amanarsa na ci ta aure. Wata ta ce kaza, saboda mun ce in muke faɗi gaskiya ba, ba za mu sama miki miji ba. Saboda haka mun ga dalilai, sai da muka tara dalilai har guda 60 waɗanda a fahimtar mu su matan suka faɗa da bakinsu. Abin da ya sa muka tsaye da su a 60, wasu sun maimaita ɗaya ɗaya, sun maimaita wajen guda 500 akan dalili dalili ɗaya, suka yi ta faɗan dalili iri ɗaya, sai muka ɗauka wannan dalilin yana cikin manyan-manyan dalilai waɗanda za su iya kawo matsalar mutuwan aure. Abin da muka fahimta da muka tattara dalilan, sai muka gano babban dalilin da ke kashe aure shine rashin ilmantar da ma'aurata kafin su shiga aure. Rashin ilmantar da ma'aurata menene aure. Komai mutum zai a duniya sai an masa course, amma banda aure, shi kada ake yi da ka. Komai za ka sai a ce samo certificate ko samo diploma ko NCE ko HND ko mai ko digiri, amma aure ne kaɗai za ka zo a baka salin alin, ba wanda ya tambaye ka mai ka iya a cikinsa. Ƙasashen duniya kuma in sun yi wani center da ake kiranta tadribul muqbilina ala zawaj, lajana litadribil muqbilina ala zawaj, center ta koyar da ma'aurata yadda ake aure. So ba za a ɗauki mata a baka ba sai ka zo, misali a ce masallacin nan ya buga fom da sunan Yobe State Islamic Center cewa duk wanda zai aure a yankin nan sai ya zo masallacin nan ya yi sati 3 ko wata ɗaya a hannun malam, ya yaye shi, ya ba shi certificate, ya kai wa baban yarinya kafin ya ba shi mata. Wallahi mafi yawa jahilci ne. Yanzu wani saurayi saboda jin daɗin aure sai kawai suna zaune, an yi auren fa ko sati ba yi ba, sai ya ɗauko takarda haka, sai ya ɗauko jagira, jagira fa da mata suke sa nan saboda ba fensir ba, sai ce yanzu ko da zan rubuta na sake ki da wasa kuwa kin saku? Ta ce a to rubuta mana. Suna dariya suna wasa, sai ta ce, sai ce mata nawa zan rubuta? Ta ce rubuta uku. Da haka sai ya sa jagira sai ya rubuta ya sake ta saki uku. Sai ba ta ce kai ka ko rubuta? Ya ce na rubuta. Ce kai ba fa a wasa da aure, kamar na ji a islamiyya faɗa. Ce ke da Allah wasan wasa ne fa. Ta ce wallahi ta je ta ji wani malami kamar ya ce ba a wasa. Ya ce ke da Allah ki bar wannan magana. Ta ce wallahi ba zan bari ba. Suka je suka samu wani malami a unguwarsu, suka ce malam wasa muke yi, shine ya rubuta min takarda ya ce ya sake ni saki uku. Malam ya ce ina an gama. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce abu uku ba a wasa da su, da wasansu da daidansu duk daidai ne, da saki da aure. Ko da wasa kace ka saki mataka, ko da wasa yanzu kuna wasa da wannan malamin da wannan malamin suna wasa, sai ce kai na ga eka ko ina so, sai ce na baka, to ta bayu kara makalla, sai kawai a kai masa gida ya ba da sadaki. Ba a wasa da wannan. Abdullahi dan Umar ya ce wani mutum kana son yata? Ya ce na baka. Sai kuma daga baya gane fa ashe ya ɗau alkawari da zai rasu, sai ya ce a nemo mutumin nan ya cika alkawarin nan, sai in yan nan ba ta son sa ya bashi ita. Yace saboda kai ya je wa Allah ya ɗau alkawari bai cika ba. So ba a wasa da ba da aure, ba a wasa da saki, ba a wasa da yanci, ba a wasa da kome. In ka saki matarka kace ka mai da ita da wasa, ta maidu. In ka ce ka aure ta da wasa, ta auru. In ka ce ka sake ta da wasa, ta saku. In ka ce wa bawa na yanta ka da wasa, ya yantu. Shine suka dinga share kuka, suka dinga share kuka.
Sai aka ce to a tafi wajen Malam Daura ko za a samu wata mazahaba. Suka zo ƙofar gida na har 11 dare suna jira na. Ina da na gansu, na ce waɗannan ba aka ce, suka ce wa fatawa suka zo, sun yi wani fitu da su. Na ce me ya faru? Akara makalla, wallahi wasa muke yi. Na ce mu ga takardar. Na ce kai ka rubuta wannan? Ya ce eh. Na ce aka ma ba fensir ba ne. Ya ce ai jagira ce. Na ce to haka ka rubuta? Wallahi malam, irin wasan nan ne na ango da amarya, shine kawai na ɗan yi mata wasa, shine kawai na rubuta. Na ce ai kai ba a wasa da wannan. Na ce ai dan saki ta saku, inda saɓanin yake shine uku ne ko ɗayan, ukun za a zarta ko ɗaya. Na ce kaga da Shafi'iyya da Hambaliya da Hanafiya da Malikiya duk sun tafi akan cewa wanda ya saki matarsa saki uku a kalma ɗaya, a wajen Imamu Malik ukun za a zartar, a wajen Shafi'i ukun za a zartar, a wajen Ahmad bin Hanbal ukun za a zartar, a wajen Abu Hanifa ukun za a zartar. Amma da Zahiriya, jerinsu gaba ɗayan Zahiriya, wato Sadiq Hassan Khan da San'ani mai Subul Salam da Shaukani mai Nail Autar da Albani da Ibn Baz da Ibn Usaimin da Ibn Hazamin da waye da waye, na jero masu, sun ce to waɗannan malaman sun ce a mai da shi ɗaya. Ita wannan wata mazhaba ce, sai ce na koma wannan mazhabar. Na ce to ai sai alkali ya yadda, yanzu sai dai mu rubuta alkali ya tashi daga fatawa ya koma hukunci, tunda idan aka mayar maka da ita da fatawa ba da amincewa alkali ba, alkali zai iya sake kashe auren. So sai dai mu rubuta alkali, in ya amince sai mai da shi ɗaya. Sun ce hukumul Hakim yarfa'ul khilaf. To kaga wannan jahilci. Haka daga wannan jihar wani abu ya faru a wannan jihar, wani ya auri yarinyar da suka sha nono tare, babarsa da babarta uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Kun ga za su iya yin aure kenan, 'yan mazazar ko 'yan matazar. To amma abin da ya faru, shi babarsa ta rasu yana ƙarami. Da ta rasu yana ƙarami, sai aka ɗauke shi aka ba da shi ga kakarsa, sai ta ba shi nono. Wannan kakar tasa da ta ba shi nono, kaga ya yi tarayya da babarta da babarsa da shi sun sha nono ɗaya. Shine babar ya sha nonon kakarsa, wanda babarta ma ta sha nonon kuma ita babarta, kaga sun sha nono tare. Da haka wancan halaccin nasi aure ya ruguje saboda shan nono. To ba a yi wannan binciken ba, sai aka yi aure, sai da aka fi 'ya'ya uku. Lokacin Allah ya ji kan Malam Abubakar Tureta, sai ya buga masa waya, almajirinsa ne, ya ce gafata malam. Ya buga masa waya yana Kaduna, ya ce masa ga abin da ya faru, sai ce ka tafi wajen Daurawa Kano. Ya bugo min waya, na ce su zo da yarinyar da iyayensu su same ni. Suka zo suka yi bayani cewa lalle yaron nan da babarsa ta rasu, kakarsa ce ta ci gaba da shayar da shi, kuma gashi yanzu ya auri yarinyar na hasin yaya uku. Na ce ba aure tsakaninsu har abada, wannan ma da aka yi kuskure ne, sai an rushe shi. Yarinyar nan ta faɗi ta kuka, malam ba yadda za a yi. Na ce wallahi ba yadda za a yi, tun farko ba a tambayi malamai ba ne aka kwafsa. To ya hukuncin ƴaƴanmu da muka haifa? Na ce ƴaƴanku ba su da matsala, domin an yi abin bisa rashin sani, amma tun da an gano rashin sanin dole a gyara kuma. To da ka ba aure tsakaninku, ko da ba kowa a duniya daga kai sai ita, ba za ka sake aurenta ba. Saboda ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min arda'a. Kaga jahilci. Haka an yi wani aure, shi kuma mijin ne ya sake ta saki ɗaya. Kun ga in tana jini sai ta yi jini uku, in ba ta jini sai ta yi wata 3, in tana da ciki sai ta haihu. In bai taɓa saduwa da ita bai sake ta, to za ta iya aure ko da bata yi idda ba, bata kuma jira komai ba, saboda idza dallaqtumun nisa min qabl an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'tadduna wa matti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila. So ana ɗaura aure yanzu sai ka ce ka sake ta yanzu, to wani zai iya auren ta yanzu yanzu, tunda ba ku yi mu'amala aure ba. Amma kun yi mu'amala aure, in tana jini sai ta yi jini 3, in tana ba ta jini sai ta yi wata 3.
In kuma tana da ciki, sai lokacin da ta haihu. To shi mijin sai ya ce mata na mai da ke, wanda ake kira kome. Shi kuma waliyinta sai ya ce ban yadda da maidawarka ba. Shin a ƙa'ida ta musulunci wali yana da iko ya hana kome? Bai da iko. Kome baya bukatan abu biyar: baya bukatan yardan mace, baya bukatan yardan wali, baya bukatan sabon ɗaurin aure, baya bukatan sadaki, baya bukatan jinkiri ko bata lokaci. Da ka ce ka maida ta, ta maidu, ko bata yadda ba, sai dai a sake kashewa. To shi wali da ya ce bai yadda ba, sai ya ɗauka rashin yaddarsa ta ruguje koman. Don haka sai ta ƙarasa jininta uku a haka, sai ta yi aure. Sai da ta samu ciki, sai suka ji wata fatawa da aka baya cewa idan miji ya ce ya mai da matarsa ta koma, ko da bata yadda ba, sai hankalin mata ya tashi. Suka zo suka same ni, sai na ce a nemo tsohon mijin, a zo da sabon mijin, a zo da waliyinta, su ma su zo da wakilansu. Da suka sai na ce, kai miji, tsakaninka da Allah ka ce ka mai da ita kafin ta gama jini uku? Ya ce eh. Na ce wa wali, kai tsakaninka da Allah ya gaya maka ya mai da ita kafin ta gama jini uku? Ya ce eh. Na ce ke tsakaninki da Allah ya gaya miki ya mai da ke kafin ki gama jini uku? Ta ce eh. Na ce walin, to me isa ka aurar da ita? Ya ce to ai ban yarda da koman ba. Na ce ba yadda ka ake nema ba, kara makalla. A shari'a ba ka da yarda akan kome, akan bayarwa ne kake da yarda. Ba shi auren farko sai da izininka, amma kome ba izininka. Da an ce wala nikaha illa bi waliyin, sai ɗauka wala raja'ata illa bi waliyin. Nace saboda haka yanzu an kwamsa ta. Kai miji sabo da ka je ka aure ta haka yi mata ciki, to ba matarka ba ce, matar wannan ce. Da ka tashi ki koma gidan mijinki. Sai sabon mijin ya ce to ɗana fa? Na ce ai baka da ɗansa ne. Haka ne Malam Hudu ko? Ɗansa ne, ɗansa ne. Ba za a ɗauki ɗan na a baka ba, ɗan shi tsohon miji ne, saboda matarsa ce wani ya mata ciki bisa kuskure, to ɗansa ne. Inda ku zina ta yi, to shi ne yake da iko ya kora ɗan ta hanyar li'ani, kamar ya tuhume ta da zina, ko bayan ta yi tsarki bai ma'amala aure bai ganta da ciki, to zai iya tuhumarta, sai a tafi kotu a yi li'ani. Suna cikin gurare guda tara da alkali yake kashe wa mutum aure. Gurare tara ne. In dai ka ji an je kotu alkali ya kashe aure, to dalili ɗayan tara ne. To wannan yana daga ciki, li'ani, in tuhumar zina ta shiga. To ita ba zina ta yi ba, shubaha ce. Shubaha kuma ɗan na mai mata ne. Alwaladu lil firash walil ahir al hajar, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hukunci. Wanda ya je ya sanu baiwa wani, ya sadu da ita, ta ciki, kuma ɗan ya kama da shi. Bayan an haife shi, babansa ya zo ya ɗauki ɗansa. Aka kawo ƙara wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce baiwa waye? Aka ce ta Zam'atu ce. Ya ce to ɗan ma na Zam'atu ne. Alwaladu lil firash. Ya ba da shi ga dangin mai matar, aka bawa ɗan. Shi kuma wanda yake ya sadu da ita kuma aka kore shi, kuma ga ɗan yayi kama da shi. To saboda haka aure yana da rikici da yawa, in ba a yi karatu ba akwai problem. Saboda haka shi yasa dole a samar da center da za a dinga koyar da mutane aure da rikicin aure da kasuwanci da aure a kowane babi. Ba abin da ya fi su tsawo, ba abin da ya fi su tsawo da rikici. Shi za ku ga Allah Ta'ala da kansa ya ta bayanin aure, ya ta bayanin aure. Aya 142 a cikin Alƙur'ani duk akan aure take magana. To da haka idan ba ilmantar da mutane ba, za su yi ta kwafsawa. Akwai wani abu da muka gano kuma, sai ga shekaran jiya muna tafiya da yaran na a mota, wani ya bugo, akara makalla. Na ce na'am, ina da tambaya. Na ce Allah ya sa na sani. Wato matata ce, sai ta ce min in sake ta.
Sai na ce naƙi. Sai ta ce in na cika ɗan hala in sake ta. Sai na fita daga gida. Da na fita daga gida sai na je waje, zuciya sai ta ɗauke ni, sai na rubuta mata saki. Amma da na naɗa takardar ban dawo gida ba, sai na je na samu waliyinta, takardar tana a jihuna. Sai na ce ma waliyin, yakka ce ta ce in sake ta, ga ma takardar na rubuta na kawo. Sai waliyin ya ce a'a, ka janye, ka batta, kaka fito min da ita, batta kaka fito da ita. Da sai na dawo gida, ban bata ba, sai na yaga. To wannan takardar da na ɗauka na je na gaya wa wali na rubuta, ta saku? Na? Me kace? Bata saku ba. Waye ce bata saku ba? Waye ce ta saku? Waye ce bata saku ba? Me yasa bata saku ba? Me yasa ta saku? To kun ga kuma kun yi saɓani. Kun ga akwai buƙatar zuwa makaranta. Kuma yanzu gashi wani suna cewa ta saku, wasu suna cewa bata saku ba. Wanda suka ce bata saku ba, me dalilin su? Saboda bata sani ba, amma waliyinta ya sani. Shin idan za ka saki mace sai ta sani? Yanzu idan ka je ka samu waliyin matarka ka ce ina sanar maka cewa na saki wance, ta saku ko bata saku ba? A ko kuka ce ko bata sani ba. Kaga akwai buƙatar. Na ce to yanzu ya kai kai? Sai ce ya tambayi wasu malamai, wasu ce ta saku, wasu ce bata saku ba. To shi ne aka ba shi lamba ta, aka ce ya kira wani, ya ce tun safe bai ci abinci ba, yana son ya ji ta saku ko bata saku ba. Na ce ka kwafsa ta, kamata ya lokacin da ta ce maka sai ka sake ta nan, kakkai komai sai ka bugo mana waya. Kowane malami ka gani ka tambaye shi, zai baka dabarar da ba za a kai ga wannan matsalar ba. Saboda rubuta takarda, mujarradin rubuta takarda, ka rubuta takarda ka saki matarka, ka rubuta, ka nannaɗe, ka ajiye, baka nuna mata wata gani ba. Malamai sun yi saɓani akan wannan sakin ya ko bai ba, kauli rajihi bai yi ba. Amma ka ɗauki wata takardar nan ka kai wa waliyinta, ko ka sanar da waliyinta, ko ka sanar da abokinka, ko wani mutum a duniya ya san da wannan takardar, ka ba shi labarin ka rubuta, to ka zartar da saki. Amma in kai kaɗai ne a duniya ka san takardar, ka bata a jihunka, ko da daga baya kun shirya, kamar yadda wata ta ce wai tana shara sai ta buɗe littafin mijinta sai ta ga takardar saki, amma date ɗin ya fi wata 6, sai ta ɗau takarda ta tafi gida. Sai iyayenta suka ce ya sake ta, ce shi bai saki ba, ta zo ta ce ai a littafi ta gane, ce to wace ki ɗauka? Na rubuta ne tun da sai na fasa, kuma na manta ban yada takarda ba, don haka aka tambaye na ce bata saku ba, saboda bai zartar ba, bai gaya wa kowa ba, bai bata ba, bai sanar da kowa ba, ya ɓoye takardarsa. Bincikenta ne yasa ta gani, da haka bata saku ba. Amma a wannan ƙauli rajihi, wannan matar tunda an sanar da waliyinta ta riga ta saku. To kun ga ashe in ba ilimi, duk abin da muke so mu gyara harkar aure, idan ba mu sa ilimi ba zai gyaru ba. Ko da haka a buɗe santa, Malam Hudu, a buɗe santa, ga Excellency a zaune. Idan aka sa mutane su dinga yi, duk wanda zai aure ya tafi tukunna wajen malamai, ya je a karantar da shi babun nikahi wa ma ya ta'allaku bihi, kunce-kuncen aure, saki, idda, takaba, kome, idda, li'ani, zihari. Yanzu ka san yan boko fa suna zihari ba sani ba, ko ba ka ji? Sai ya kalli matar sai ce mamana, ita ta kai ta ce babana, saboda tsabar iya boko. To idan mutum ya kalli matarsa ya ce kin yi kama da mamata, ba zai ƙara mu'amala aure da ita ba sai ya ciyar da, sai ya yi azumi 60. Ko ba shi ne zihari ba? Zahariki ka zahari ummi. Amma ana yi da sunan boko da wayewa.
Saboda haka kun ga ashe kuma wannan yana cikin dalilin da ke sa alkali ya kashe aure. Ba zai ƙara taɓa ta ba sai ya si azumi 60. In ya kasa, ya ciyar da miskini 60. In bai yi ba, ba zai taɓa ta ba har sai ya yi wannan, ko shekara 100 ne. Ma kaga ba rashin sani ya sa ana ta yi. Saboda haka a taƙaice ba zan faɗaɗa muku dalilan mutuwa aure ba. Wannan dalilin kadai muka gyara shi zai kau da matsala kaso 65 cikin 100 na mutuwa aure. Ilmantar da ma'aurata kafin aure. Kada a baka mata sai ka je gaban malami ka buɗe littafin nikah ya yi maka bayanin aure, kuma ya baka satifiket akan ka fahimta. Ita ma yarinyar ba laifi a kai ta baitu tajhizul ara'is. Yanzu mun fara wannan a Kano. Malam Hudu da Malam Alkasim da sauransu da suka karatu a Sudan sun san suna da baitu tajhizul ara'is. In za ka aurar da yarka sai ka kai ta wani gida ta yi wata guda, a dinka banka mata turaren wuta, a dinka banka mata abinci, a dinga koya mata girki, a dinga koya mata tsafta, a koya mata tafiya, a koya mata murmushi, a koya mata kwalliya, a koya mata taron mai gida, a koya mata addini, a shirya maka ita ka biya. Yanzu mun fara a Kano. Mutum zai aure yanzu zai kai yarsa a girka ta, saboda bata san aure ba, za ta shiga sabon abin da bata sani ba. In ba ilimin aure, mutuwa zai ta yi. Yanzu abin da muka gado, mafi yawan samari da sake sakin matan suna sakin sun in suna da ciki. To in mace tana da ciki akwai halaye 10 da take yi duk ko miji baya so. Akwai fushi, akwai fada, akwai rashin tsafta, akwai tsattar da miyo, akwai son warin kashi, akwai kin turare, akwai kin saduwa, akwai kin kaza. Waɗannan ɗabi'a ce in ka bari zai wuce. Amma mutum sai ya ce yanzu da muna cewa ya maruru, ya wace ce, ya wace ce, kawai rana guda saboda kin samu ciki ki ta tsattar da yau, na zo kusa da ke ki tunkuɗe ni, ki daina cin abinci, ki daina jin turare, da na zo da albasa kusa da ke ko na zo da turare ki tunkuɗe ni. Sai mutum ya ga kamar ƙiyayya ce da rashin abin nan, sai ya sake ta, saboda ba ilmantar da shi cewa in mace tana da ciki halinta da ɗabi'arta da tsaftarta da kwalliyarta duk canzawa suke yi ba, sai ya kwamsa ya sake ta da ciki. Haka kara makalla mu tsaya akan wannan dalilin ƙwaya ɗaya ko mu nema masa solution. Ya za mu yi yanzu in za mu dinga aurar da 'ya'yanmu a dinga ba su ilimin aure kafin su yi aure? Wannan kaɗai shine in muka gyara shi to mun gyara kaso 75 cikin matsalolin da suke kawo mana cikas da lalacewa aure, shine rashin ilimin aure ɗin kafin a shiga. Wallahu alam. Abinda na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda na yi kuskure ko tuntuɓa harshe Allah ya yafe mana. Akwai tambayoyi.
Akan sami cases yanzu a garin nan, mutane da yawa, wasu ma manya ne, suna zubar da ciki idan suka auri budurwa saboda gudun responsibility ko kuma 'ya'ya sun musu yawa. Ya kamata a jawo hankali, an taba sai su ce sabon ciki zubar da shi ba matsala ba ne.
A wannan matsala ta zubar da ciki matsala ce da lajanar malamai na duniya ma suka tattauna ta. Zubar da ciki ya yawa yanzu a duniya. Kuma Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani a cikin Adabuz Zifaf ya kawo magana akan azlu, wanda shine kin ɗaukar ciki. Akwai bambanci tsakanin kin ɗaukar ciki da kuma zubar da ciki. Wato haƙƙinka ne da matarka idan ba kwa son haihuwa ku ƙi ɗaukar ciki. In ta amince ka amince, ba ta so ba ka so, to wa yake so kenan? Ba ka son haihuwa, matarka ba ta son haihuwa, to me matsala? Sai ku ƙi haihuwa. Amma in tana son haihuwa ba ka son haihuwa, ko kana son haihuwa ba ta son haihuwa, ko kana son haihuwa tana son haihuwa, sai ku je ku yi ta haihuwa ku kula da abin da kuka haifa. Amma haƙƙin da ba ka da shi shine kai matarka ta samu ciki ta hanyarka kuma ka ce a zubar, ko da sati ɗaya ne ko da awa ɗaya ne. Saboda haka shi yana ba wai ba laifi ba ne, a laifin ne yake ƙara girma. Idan ka zubar da cikin sati ɗaya, laifinsa bai kai ka zubar da na wata ɗaya ba. In ka zubar da na wata ɗaya, laifinsa bai kai na wata 2 ba, har ya zuwa lokacin da ɗa zai fara motsi.
Don ya fara motsi ya zama halitta, to yanzu zubar da shi har da diya. Shine an zubar da ciki, ushuru diyata ummihi za a bayar. Idan misali diyar mace raƙumi 50 ake biya idan an kashe mace diya, to ɗan cikinta raƙumi 5 ne. In an zubar da cikin da ya fara motsi ya zama halitta, raƙumi 5 ne. Ma'ana in ana biyan miliyan 100 diya, ana biyan diyar uwa miliyan 50, to ciki in an zubar da shi diyarsa miliyan 5 ne in ya fara motsi. Amma bai fara motsi ba, ba diya, sai dai kai istighfari. So ba can aka yi babu laifi kwata-kwata ba. Wasu kan fahimci fatawan malamai cewa babu laifi a zubar da cikin da bai kai 40 sau uku ba, kwana 120. A'a, suna nufin laifin bai kai girman sai da aka bari ya zama halitta aka zubar da shi ba. Sannan wanda yake da yanci ya ba da dama a zubar da ciki shine likita. Shi ma likitan ba guda ɗaya ba, wanda suka ce sun gano ɗan nan zai iya zama dalilin halakar babarsa, ko zai fito da wata halitta da za a sha wahala, shi ya sha wahala, iyayensa su sha wahala, al'umma ta sha wahala, ya zama mushawwa. Waɗannan ne malamai suka yi fatawa don a ceci uwar ko don a ceci iyayen, za a iya zubar da wannan cikin mutukar shi ma bai riga ya haura kwana 120 ba. Saboda haka ina ga abin da ya fi sauƙi, in ba ka son ciki, ka gaya wa matar da za ka aura, "Ni fa ba na son haihuwa, saboda haka za mu iya yin azulu ko mu sha magungunan da za sa ba za ki ɗau ciki ba, ko kuma ni ba zan haihu ba." Ko ka ji a yi ma fiɗiya, ba shi kenan ba? Tunda ba ka son haihuwa, ka ji a yi ma fiɗiya kawai, shi kenan. Kaga kama daina haihuwa, amma huta gaba ɗaya. Amma abin da za ka gane, in mace ba ta haihu da kai ba, komai shekaru sai ta ji tana ƙinka, musamman ka samu wata ta gabace ta da 'ya'ya ko ta zo daga bayanta ta haihu. Kuma mace mai ƙin haihuwa ba ta gane ta shiga matsala sai ta girma, ta waiwaya duniyan nan ta ga duk 'ya'yan nan ba ɗanta, duk 'ya'yan nan ba wanda zai tausaya mata. To a lokacin za ta gane kuran ƙin haihuwa da kuma ƙin tarbiyyantar da abin da aka haihu. To haka ni shawara ta shine gaskiya a daina zubar da ciki, amma in ba a son ciki kada a ɗauka.
Allah ya saka malam da alheri. Dangane da ɗan uwa da ya ba da gudunmawan 1,000 kuma yana neman admission a Yobe State University, His Excellency Deputy Gwamna ya ce idan aka tashi a karatu ya samu Dr. Kashim Abdullahi Damagum, insha Allah bukatarsa ta biya. Kafin malam ma ya mar addu'a dai, Allah ya amsa masa insha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Aka da makalla, tambaya ta gaba yake cewa mutum ne ya zo shiga masallaci, sai ya tadda liman yana ruku'u, sai yake gyaran murya wai dan liman ya jira shi ya samu wannan raka'ar, sai liman kuma ya jira shi. Ya hukunci wai wannan yin haka?
Jama'a, kun ji tambayar. Mutum ne ya shigo masallaci, liman yana cikin ruku'u, sai ya yi wa liman gyaran murya don ya jira shi ya samu wannan ruku'un. Shi kuma liman ya fahimci wannan gyaran murya da ake so ake ya ɗan dakata domin wancan mutumin ya samu raka'ar. To jiran nan da liman ya ba shi dama ya samu wannan raka'a, shin ya shafi ta liman ɗin ko ya shafi ta mamu ɗin? Bai shafi ta kowa ba, duk sallar su ta yi. Malaman mazhaban Malikiya suka ce ma idan sarki ne, kamar Excellency ɗin nan, ko sirikinka ne wanda ya baka ya, suka ce in ka ji motsinsa ka tabbatar shi ne, to lalle ka jira shi, in ba haka za ku iya samun matsala. Sun kafa hujja da abubuwa guda biyu tabbatattu. Abu na farko, Annabi alaihi salatu wasalam ya yi niyan tsawaita sallah, sai ya ji yaro yana kuka, sai ya takaita sallar. Bayan an yi sallama sai ya ce, "Ɗazu na yi niyan in tsawaita muku sallah, sai na ji wani yaro yana kuka, sai na fahimci uwarsa tana cikin damuwa, saboda maslahan wannan uwar sai na takaita sallar." Ashe kaga abin da yasa Annabi ya takaita sallar bai da alaka da sallar, tausayi ne na uwar yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya takaita sallar. Sannan na biyu, Annabi alaihi salatu wasallam ya yi sujjada, Sai Hassan da Husaini suka hau kansa suka zauna. Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ki dagowa, yana nan a cikin Sifatu Salatin Nabi. Ya zauna, ya daɗe, ya daɗe, ya daɗe. Sahabbai suka ga an daɗe ba a dago daga sujjada ba. Sai wani sahabi ya dago ya ga me yake faruwa. Sai ga shi Hassan da Husaini ne suka hau bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har sai da suka sauka dan kashin kansu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dago, sai ce masahabbai, "Kada ku ga na tsawaita muku sujjada, ‘ya'yana ne suka hau bayana a lokacin da na yi sujjada. Idan na motsa za su faɗi, saboda kar su faɗi na jira sai da suka sauka dan ƙashin kansu." Suka ce wannan abun guda biyu ne, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsawaita sallah a can, ya kuma takaita sallah a can saboda maslahar jariri da maslahar yara. Suka ce to min babu aula in kaga wani zai rasa, musamman a raka'a ƙarshe ne, kana iya ba shi wannan damar in haka fahimci abin da yake nufi. Wallahu alam.
Sai daga ƙarshe bayani ne ba tambaya ba ce, ya ce yana fatan Allah Ubangiji ya mai da malam gida lafiya, kuma malam ya musu addu'a idan Allah ya sa Pi ta fashe, mun yi wa malam alkawari za mu gina masa, za su gina maka masallaci da shi da ɗan uwansa barista. Mai tambaya ko kuma mai bayani Salisu Adamu.
Salisu Adamu, sai ka ba da lambarka da adires ɗinka, idan Pi ta fashe sai in sa a nemo ka. Yan Pi sun man alkawari, Excellency, alkawarin da yan Pi suka yi min, idan suka cika to gaskiya zan zama mai kuɗin gaske. To da ka yaushe za ta fashe? Na ƙarshen Januwari za ta fashe. To Allah ya sa ta fashe da alheri. A wannan ɗalibi, Allah ya taimake ka, ka yi abu don Allah kuma Allah ya karɓa, kuma ya nuna maka ya karɓa. Ta yi wa ɗalibin nan dubinsa ɗaya kenan, ya yi kundin bala ya ba da ita, ce a saka asusun maraya kuma a yi masa addu'a Allah ya sa ya samu admission. Sai ya ci sa'a ga Excellency a zo ne, so da aka ya ce ya ga wannan. To ina tabbatar maka insha Allah ka samu admission.
Yan uwa masu girma, masu albarka, wannan shine ƙarshen wannan muhadara da aka bayar mai matuƙar muhimmanci, wadda a cikin tawagar malam ya umarce ni da kira Dr. Umar Faki.